Tabaraka rabbun ammana bihi ba'ihi.
Na'am, malam yace rabbun, ubangijin da ammana wato ya game mu bihi ba'ihi da kyautayin shi, kyautayi wato jam'in kyaututtuka. Malam yace to wannan ubangijin kam tabaraka ai da musultanuhu wa azam sha'anu. Na'am.
Wa ahda ilaina rahmatan min sama'ihi.
Kuma wannan ubangijin wa ahada ya bayar ilaina gare mu rahamatan, wata rahama min sama'ihi daga sama. To me wannan kyautan da Allah subhanahu wa ta'ala ba mu na rahaman? Malam ya ce rasulan shafa'a da wa'una bi dawai. Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rasulan manzo ne wanda shafa ya warkar da adawa ana cututtuka mu bi dawa'ihi da maganin shi. Na'am.
Jazallahu khairan nas khaira jazaihi.
Malam ya ce jazallahu khairan nas, muna roƙon Allah ya saka wa mafifiyayen mutane khairar jaza'ihi da mafi alkhairin sakamakonsa. Na'am.
Fa asaruhu anwaruha tataballaju.
Malam ya ce fa asaruhu kawo gurabin shi alwawa hato kam hasken wannan gurabun ta taballaju tana mai goguwan haske. Na'am.
Huwa dahirul muqtar min kulli dahirin.
Malam ya ce huwa dahiru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsarkakakke, al-mukhtaru abun zaɓi min kulli ɗahiri daga dukkanin tsarkaka.
Yunasika minhu awwal al-fadl akhir.
Malam ya ce fadlu akhir, falalan manzon Allah na ƙarshe yunasika minhu awwalan, yana mantar da kai falalan shi na farko. Kaga manzon Allah ya yi wannan abun kana ganin kai ai ba za a taɓa samun mutum da ta kai wannan ba, sai in kaga manzon Allah ya wani to yunasika minhu awwalan, sai ya mantar da kai na farkon, kaga na ƙarshen ne ko da zai a wani kuma sai ka manta da wannan ka wancan tafi shi haka manzon.